To jama'a, ga ranar wasa Allah ya kawo mu, wasan Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. Wato magana ta gaskiya, wannan wasan za a fafata wannan wasan yadda ya kamata. Duba da irin barazana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi a wannan wasan, yayin da ta ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético, dama mun riga da mun sani ba su kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zama babbar ƙungiya ba, balle ma a ce magoya bayan su za su fito su cika baki yadda ya kamata ta yadda duniya zai ɗauka. Haɗe da ɓangaren wasan Atlético da dai sauransu, ko da yake ni na ganin cewa Atlético ba sa ma buƙatar su fito su cika baki a dangane da wannan wasan, saboda su ke yin nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙwallaye daidai har ƙwallaye guda huɗu. So ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce ta gama yin barazanan comeback akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético. So mu da 'yan adawa namu ido shine kawai abin da zamu faɗa wannan wasan. Amma magana ta gaskiya, a matsayinka na ɗan Barcelona, ka fito ka sa ƙwarin gwiwa na cewa lalle lalle Barcelona za ta yi comeback akan Atlético, magana ta gaskiya wannan yaudaran kanka kake. Ba na mantawa, a last season wannan barazana da Barcelona suke yi a yanzu na yin comeback wanda Madrid muka yi a last season ya fi na Barcelona ne yanzu wanda muka yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Mun yi barazanan minti 90 na Santiago Bernabeu, lokaci ne mai tsawo wannan, dama ba wannan ba wancan karon muka fara ba. Mun yi barazanan Toni Kroos zai zo ya ba mu yan wasan mu shawara, waye waye za bar magoya bayan Real Madrid waɗanda suke ihu da nuna tashin hankali a cikin fili, wato yan Ultras, su zo su goya wannan Madrid baya a wannan wasan. Babu abun da ba faɗa ba kafin wasan, kuma an yi da dama daga cikin su. Amma kuma daga bisani Arsenal ɗin ta zo ta jibgi Real Madrid a gidanta, ta tafi da maki, ko kuma in ce da nasara a wannan wasan. So magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, waɗan magoya baya Barcelona wanda suka sa ransu cewa lalle lalle za a yi comeback a wannan wasan, to suna yaudaran kansu ne. Kuma su za mu fi yi wa adawa idan aka tashi daga wannan wasan. Waɗanda kuma dama sun riga da sun sare, ba su da tabbacin akan cewa za a yi comeback, so dama waɗannan suna jira ne su ga ikon Allah. So abin da zai tabbatar ma da cewa yaudaran kai ne wace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi comeback a wannan wasan, idan muka ɗauki abu da idan ka ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya yin winning a wannan wasan, so ba ƙarya za mu yadda Barcelona za ta iya winning, kama daga 2-1, 3-2, wannan 1-0, duka dai babu yadda bai zai kama, Barcelona za ta iya winning, amma kuma ta yi comeback ta cire Atlético. So magana ta gaskiya, wannan abu ne wanda abun a zo a duba ne. Sannan kuma yana tabbatar muku da cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético, kusan zan iya ce muku baki ɗayansu suna nan. Duk wani ɗan wasa na zo a gani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético yana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma yana cikin wannan zube wannan yana cikin squad ɗinsu wanda za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yau, kama daga irin su Griezmann, su irin su Julian Alvarez, su Lookman, su Sorloth, su 'yan tsakiyarsu, su Koke, su waye-waye, duk ga su nan, su Almada da su waye-waye, duk wani ɗan wasan a zuwa gani na Atlético da ka sani, kama daga 'yan wasan baya, 'yan wasan tsakiya, 'yan wasan gaba, dukkan su suna nan cikin ƙoshin lafiya kuma za su tunkari wannan wasan. So kun ga wannan babban ƙalubale ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, domin waɗannan 'yan wasannin professional ne a ƙwallo. Sannan kuma idan muka koma ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu, kama daga 'yan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, magana ta gaskiya ni na ganin cewa babu ta yadda za a yi a ce su iya dakatar da 'yan wasan gaban Atlético. Dan wasa Lookman, ɗan wasa Alvarez da kuma Griezmann ko kuma Sorloth, da yadda ya kasance dai, ba na tunanin 'yan wasan bayan Barcelona za su iya dakatar da waɗannan 'yan wasan gaban Atlético. Sannan kuma mu sani ɗan wasa Eric Garcia shi ma yana da jan kati, bai zai buga wannan wasan ba. So kun ga idan muka ɗauko lissafin 'yan wasan bayan Barcelona, za mu iya cewa za a iya farawa da ɗan wasa Kounde, ɗan wasa Cubarsi, ɗan wasa Gerard Martin, sai kuma ɗan wasa Balde ko kuma ɗan wasa Joao Cancelo. So daga waɗannan su ne tabbacin 'yan wasan bayan Barcelona da za fara da su. Idan muka da 'yan wasan tsakiya, babu ɗan wasa, wannan ɗan wasa De Jong ya tafi injury, so za mu iya lissafin cewa za a iya farawa da ɗan wasa Pedri, ɗan wasa Dani Olmo da kuma ko ɗan wasa Fermin Lopez. Ina tunanin tsakiyar Barcelona. So kun dai gani wancan karon mun ga yadda ta faru da ɗan wasa Casado, ba na tunanin cewa Hansi Flick zai iya farawa da shi a wasan nan na yau. Idan kuma muka je 'yan wasan gaba, to dama mun riga da mu sani ɗan wasa Raphinha, ɗan wasa Ferran Torres, sai kuma ɗan wasa Lamine Yamal. Ɗan wasa Lewandowski ya samu injury. So magana ta gaskiya, idan ka dubi squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman 'yan wasan baya da nake muku magana, ba za su iya tare 'yan wasan gaban Atlético ba. Magana ta gaskiya kenan. Idan muka da 'yan wasan tsakiya, Pedri yana da kyau, mun yadda zai iya juya tsakiyar wasa, amma sai ka ɗauka ɗan wasa Dani Olmo da kuma ɗan wasa Fermin Lopez, su ma dukansu suna ƙoƙari, amma kuma wannan wasa ce wanda za a buga dagiya a wannan wasan. So kun ga bana tunanin cewa waɗannan 'yan wasannin za su iya abin a zo a gani. Wa 'yan wasan gaba, ɗan wasa Lamine Yamal zai iya ƙoƙari, ɗan wasa Raphinha ƙwallo ce, komai ka iya faruwa. Mun ga yacce ta kasance wasan Barcelona da Villarreal ko Levante ne, wasan Barcelona da Levante ne ina tunanin, ko da Villarreal ne, da Villarreal. Ina tunanin ɗan wasa Lamine wannan Raphinha bai iya bada assist ba, sannan kuma bai iya cin ƙwallo a wannan wasan ba. So magana ta gaskiya, kun gani wannan ma abubuwan lura ne.
So amma abun za mu jira mu gani ya wannan wasan zai kasance. Mu gani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta iya yin comeback ne ko kuma ba za ta iya ba. Amma magana ta gaskiya, abun nan muke faɗa shine yaudaran kai ne ka sa a ranka cewa wai lalle lalle ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta iya comeback a wannan wasan. Wannan yaudaran kai ne. Mun ji ƙwallon kafa komai ka iya faruwa. Sannan kuma kuna la'akari da irin comeback ɗin da kuka yi a shekarun baya. 'Yan wasan ku na wancan lokacin ba su ne na wannan lokacin ba. Ƙwallo yanzu ta riga da ta canja. Idan har za a yi la'akari da irin wancan lokacin ne, da mu ma Madrid yanzu irin su Getafe ba su ma isa sun ci Madrid ba. In dai har za a yi la'akari da irin wancan lokacin ne, irin players ɗin da ake da su a wancan lokacin. Yanzu Madrid wajen shekaru guda nawa, tun 2008 ina tunanin rabon da Getafe ta yi nasara kan Madrid. Kwacin su na yanzu ya buga wasanni guda 17 da Madrid, nasara ɗaya ya samu, shine ta jiya. So kun ga ƙwallo ta riga da ta canja. 'Yan wasan ka na da, sunan team yana iya zama sunan team nasa, amma kuma sai ka duba players ɗin su, wasu players ne a cikin team naka. So magana ta gaskiya, wannan wasa wasa ne wanda zai zo da ƙalubale sosai ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Na farko, Barcelona za ta iya yin nasara ta banza, ma'ana ta yi winning ɗin da bai zai bata damar zuwa final ba, na farko kenan. Na biyu kuma, Barcelona za ta iya yin draw da Atlantico. Na uku kuma, komai ka iya faruwa ma Atlantico ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ƙwallon kafa ce. Batun cewa wai ba su taɓa cin wannan season din ba ci a gida ba, waya da dai sauransu, wannan duk abu ne wanda ya kasance na ƙwallon kafa. Babu abun da baya faruwa, babu abun da baya faruwa, abu ne na ƙwallon kafa. Yawwa, so mu dai zamu jira mu gani. Magana ta gaskiya, wannan wasan, amma wannan wasan wasa ne wanda zai ɗauki zafi ƙwarai da gaske, yana ƙara tabbatarwa. Sannan kuma mun riga da mun ga irin maganganu da 'yan wasan Barcelona suka yi, kama daga kanta shafin Barcelona, sun ringa ɗaura cewa za su yi abun da bai zai yiwu ba su mai da shi wanda zai yiwu da dai sauransu. Irin su ɗan wasa Lamine Yamal, duka sun fito sun yi kuri, sun cika baki. Muna nan za mu ɗauki screenshot mu aje su, bayan wasa ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko mu kawo, domin Allah da muna tabbacin cewar Barcelona ba za ta iya wucewa ba a wannan wasan. Ku sani jama'a, wannan ba wai ina analysis ne na faɗan gaskiya akan Barcelona da wawa ba. A matsayina na ɗan adawa, ina faɗan abubuwa da ra'ayina ne da kuma abubuwa da nake ganin za su faru a wannan wasan. So ba wai analysis bane balle kai tunanin cewa wai zan faɗi gaskiya in ce wai. Abun da muke tunani shine za a cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sannan kuma mun ga irin abubuwa da suka yi, dole za mu je mu yi screenshot, za mu zo mu tara musu bayan an tashi daga wannan wasan. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. So daga ƙarshe, mu dai za mu jira mu gani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma Atlético Madrid da misalin ƙarfe 9 na dare. Shin ya kake ganin wannan wasan? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta iya yin comeback a wannan wasan, ko kuma kana ganin cewa wannan comeback ɗin ba abu bane mai yiwuwa? Mu haɗe a comment section.